إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. A yau muna daren Asabar 29 ga watan Zulqa'da, hijira ta ma'aikin Allah tana da 1442, daidai da 9 ga watan Julai shekara ta 2021. Wannan shine tattaunawarmu na biyu a ƙarƙashin bayanai da muke gabatarwa game da goman farko na watan ainihin wato Zulhijja. A tattaunawarmu da ta gabata a jiya, mun tattauna dangane da matsalolin da suke da alaƙa da falala da ayyuka da darussa da muka samu ƙarƙashin waɗannan kwanaki guda 10, waɗanda muka rairayo su daga cin Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tare da tattaunawar magabata dangane da waɗannan matsaloli. A yau za mu ɗan ƙarƙare abin da muka ɗan ɗauko bayaninsa a karatunmu da ya gabata a jiya. A yau daga nan kuma insha Allah sai mu dasa daga wannan mas'ala ta talhisu ahkami yawmin nahari, wato takaitaccen bayani dangane da hukunce-hukuncen ranar sallah. To a jiya mun tattauna dangane da haɗa waɗancan hadisai guda biyu, hadisin na na Hafsa da hadisin na na Aisha, hadisan da a ido kamar suna cin karo, domin hadisin Hafsa ya nuna da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumta a cikin kwanaki guda 9, ko kuma manzon Allah yana azumce kwana 9 na ainihin Zulhijja. Hadisin Aisha kuma ya ce a'a, ita bata taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ba. A wata riwayar aka ce bai yi azumi na kwanaki 10 ba kwata-kwata. To waɗannan matsaloli ne za mu ainihin ƙarashe su, daga nan sai mu ce insha Allahu ta'ala. Babban malami Ibn Rajabin Alhambali a cikin littafin Lata'iful Ma'arifi ke cewa wa hadhal jam'u yasihhu fi riwayati marrawa. Wancan haɗawa da muka yi ajiya na cewa hadisin Aisha yana nuni akan cewa ba a azumce su ne gaba ɗaya, hadisin Hafsa yana nuni akan cewa ana azumtar wasu ɓangare daga ciki, sai yake cewa wannan haɗin in an yi shi to zai zamo kenan a bisa riwayar waɗanda suka ruwaito ma ra'aituhu sa'iman al-ashr, ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumin kwana 10 ba. Wa amma marrawa, amma wanda ya ruwaito ma ra'aitu sa'iman fil ashri, ban gan shi yana azumi kwata-kwata a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ba, fa yab'udu, to babu shakka wannan yayi nisa, au ya ta'azzaru, ko kuma ya gagara ma ya zamo an haɗa su sun tafi bai ɗaya. Jama'a mun gano wannan da kyau. Sai ce wa kana Ibn Sirin yakrahu an yuqal. Ibn Sirin Muhammad kenan ya kasance yana karhantawa, yana kyamatar ya ji ana cewa samal ashru, cewa manzon Allah ya azumce waɗannan kwana guda 10, li'annahu yuhimu dukhula yawmin nahari fihi, domin wannan zai rikitar da mutane su ga kamar ana batu hatta ranar sallar ma kenan ana azumtarta, wanda wannan tabbataccen al'amari ne, ba daidai ba ne ba a ainihin azumci ranar sallah. Wa inna ma yuqal, sai dai a ce samat tisa, yayi azumin kwanaki guda 9. Walakin na siyam, sai dai azumi idza udifa ila al-ashr, in an jingina shi zuwa ga kwanaki guda 10, fal muradu siyami ma yajuzu sawmuhu minhu, abinda ake nufi shine abinda ya halasta a azumta a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Kenan ba dukkanin kwanaki guda 10 ne aka azumta ba. Kwanakin da aka azumta su ne kwanaki 9 a bisa la'akari da wancan hadithi na Nana Hafsa. Amma kamar yadda muka ambata a jiya, yadda za a haɗa hadisan guda biyu su tafi ba tare da matsala ba shine a ce annabi yakan azumci wasu daga cikin kwanaki daga cikin waɗannan kwanaki guda 10, amma ba a samo annabi yana azumce kwanaki guda 10 baki ɗaya ba.
Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryatar da mu. To a yau gashi malam yake cewa talhisu ahkamu yawmin nahari, wato rairaya dangane da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da ranar sallah. Wato ranar sallah ranar 10 ga watan Dhulhijja kenan, ina fata an gane. Awwalan, na farko, as-salatu fiha, sallah a cikin wannan yini, ina fata an gane. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka, sa'annan kuma ka yi yanka, ka soke ainihin wato dabbarka. To kaga wannan malamai suka ce ana tattaunawa ne dangane da ranar sallah, domin a ranar akwai sallar idi da ake gabatarwa, sannan kuma akwai soke dabba ta layya ko kuma dabba ta hadaya da ainihin mahajjata suke yi. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'a, sannan gashi manzon Allah ya umarci mata an ya khurujna li salatil eid, da cewa su fita sallar idi. Ba ma matan kadai ba, wal huyyab, hatta matan da suke da al'ada, ma'ana suke jinin al'ada, su ma a fita da su. Wa zawatul khudur, da kuma mata waɗanda suke ainihin wato manya-manyan mata, ko kuma mata waɗanda suke da ɗakunansu na musamman a gidajensu. An ya khurujna, su haɗu gaba ɗaya su fita, yashhadna alkhaira, su je su ainihin shahadanci alheri, wa da'watul muslimina, da kuma addu'o'in al'ummar musulmi. Wa amara al-huyyada an ya'tazinna al-musalla, su kuma mata waɗanda suke jinin al'ada sai aka ce sai su ɗan ja jiki daga ainihin wato idda mutane suke yin sallah. Athari ne ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To idan muka je da nisa sai a ce menene hukuncin ita wannan sallar? Shin wannan sallar wajiba ce, ko kuwa haramun ce, ko kuwa mustahabba ce, ko kuwa mubahiya ce, ma'ana halal ce, ko kuma makaruhiya ce? Duk lokacin da ka ji an yi maganar hukunci, dole ne ya faɗo ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar. To gashi ya ce hukmuha, hukuncin wannan sallar. Qala ba'd ulama, wani daga cikin malamai ya ce hiya sunnatun mu'akkada, ai wannan sunna ce mai ƙarfi. In aka ce sunna mu'akkada, ana nufin mustahabbiya ce mai ƙarfi. Wa mimman aujabaha, na daga cikin waɗanda suke ganin wajibi ne ita akwai Abu Hanifatan Nu'man, ma'ana Abu Hanifa, kama ja a fil Mabsut, kamar yadda ya zo a cikin littafin nan na Al-Mabsut a mujalladin sa na biyu, lamban shafi na ainihin 37 daidai. Wa hatta ala nisa'i dhahaba ilayhi Ibn al-Qayyim, hatta akan mata cewar wajibi ne ita wannan sallah ta idi, akan haka Imamu Ibn al-Qayyim Shamsuddin ya tafi, wasa'idi ko wasa'idi da Alamatu Sa'idi, wannan dai Sa'idi da muka sani, malamin su ainihin Uthaymin, fil Muhtaratil Jaliya, a cikin littafin sa Al Muhtaratul Jaliya a lamban shafi na 72. Haka nan al-Imam Ibn Uthaymin shi ma ya tafi akan haka a cikin littafin sa Sharhul Mumti' a lamban shafi na ainihin wato 151 a mujalladin sa na biyar. Wannan ke tabbatar mana da cewa ita sallar idi, jama'a, wajiba ce akan namiji da mace baki ɗaya, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a fitar da mata gaba ɗaya a tafi sallar idi. Sannan ba a taɓa gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gagara zuwa sallar idi ba, ba a taɓa samu ba. Manzon Allah yana zuwa sallar idi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna zuwa, ba a taɓa ganin wani yaƙi zuwa ba da gangar. Sannan kuma mata annabi ya ce a fitar da su. Har ma wata ta tambaya ta ce, ya Rasulallah, in aka yi rashin sa'a ɗaya daga cikinmu ya tabbata cewa ba ta da hijabi, sai a yaya? Annabi ya ce ta ara a wurin 'yar uwarta. To abidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi haka a kansa, babu shakka wajibi ne wannan abu. Shi yasa annabi ya ce hatta waɗanda suke jinin al'ada lallai su tafi masallacin idi, su tafi, amma idan sun je sai su ja jikinsu, sai su bar masu sallah su gabatar da sallarsu. Dalili akan cewa lallai sallar idi wajiba ce.
To malaman da suka ce sallar Idi ba wajiba bace ba, sun kafa hujja da wasu hadisai kamar haka. Hadisin farko shine hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito na wannan bawan Allah da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce, ya Rasulullah, ka faɗa min abin da shine musulunci, idan na aikata shi zan shiga aljanna, zan baru daga shiga wuta. Annabi ya ce, ka yi kaza, ka yi kaza. Na daga cin abin da annabi ya ambata masa, sai ya ce, wassalawatul khams, sai kai waɗannan salloli guda biyar. Kaga su ne azahar, la'asar, magriba, isha'i, sai kuma me? Sai asuba. To shi da sai mutumin ya kama hanya yana cewa, wallahi la azidu wala anqus, babu ƙari babu ragi. Ina fata an gane. Sai annabi ya ce, aflaha in sadaqa. Wannan mutumin ya ribatu, ya ji daɗinsa, ya tsira, matuƙar ya tabbatar da abin da ya faɗa ɗin. Da haka sai malamai suka ce, to kaga wannan yana nuni akan cewa sallar Idi ba wajiba bace ba dan bata shiga cikin wannan ba. To waɗannan malamai da suka ce a'a wajiba ce, sai suka ce a'a, ai ta yiwu hakan ya faru ne kafin wajabtar da ita sallar idin. Wannan shine abin da za a baiwa hadisin uzuri da shi. Ina fata an gane. To bayan nan kuma annabi ya kwararo wasu abubuwa masu ƙarfi a cikin hadisin nuna cewa aje sallar idi, wanda wannan yana tabbatar mana da cewa lallai wajibi ne. Su ne abubuwan da muka ambata ɗazu: masu haila su fita, wadda ba ta da hijabi lallai ta ara ta tafi, lallai ta ara ta tafi. Sannan ba a taɓa samun annabi bai je ba, ko sahabbai a samu wani bai je ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Da haka wannan ya tabbatar da cewa lallai magana wacce tafi ƙarfi ita ce cewar lallai sallar idi wajiba ce. To akwai wata tambaya da akan yi. To yanzu idan sallar idi wajiba ce, to kenan idan ka rasa ta sai ka rama? Jama'a, mun gane da kyau. Haka za mu ce maka eh, sai ka rama. To yaya za a rama ta? Za ka rama ta ne yadda ake yin ta. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Ka rama ta yadda ake yin ta da waɗannan kabarbari guda bakwai da guda biyar, ka yi ta. An samu haka daga Anas ɗan Malik. Anas ɗan Malik ya yi makamancin haka. Da aka samu matsala bai yi sallar idi ba, aka samu ya ranka ta irin yadda ka ji a haka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Sannan na daga cin abin da ke ƙara ƙarfafar ita wannan sallah da cewa wajiba ce, shine da take iya ɗauke sallar juma'a. Domin ai jama'a, babban goro ai sai magogin ƙarfe, ko ba haka ba ne ba? Karo da karo ai sai rago, ma'ana sai rago da rago, ko ba haka ba ne ba? To kaga ita wajiba ce, ta iya ɗauke wata wajiba, ita ce sallar juma'a. A lokacin da suka haɗu a rana ɗaya, idan kai sallar idi, babu shakka akan cewa ya halastar maka kai zaman ka, ba sai ka zo sallar juma'a ba, kamar yadda al-Imam Abu Dawud ya kafa babi sukutum akan wannan. Al-Imam Abubakar Ibnu Abi Shaiba Abdullah ya kafa babi musamman dangane da wannan a cikin musannaf ɗinsa. Kaga tabbatan cewa kenan lallai sallar idi wajiba ce. Allah maɗaukin sarki ya shiryatar da mu. To waqtuha, lokacin sallar idi yaushe ake yi? Ana sallar idi ne duhan, da hantsi, inda irtifa'i shamsi qaida rimhin ko rumhin, shine a lokacin da rana ta ɗaga da gwargwadon ainihin wato goron mashi. Al-Imam Abu Dawud ya yi riwaya da isnadi sahihi daga ainihin Yazid ɗan Khumairin Rahabi, qala, yake cewa kharaja Abdullahi ibn Busr sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abdullahi dan Busr, sahabin manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne, ya fita ma'an nasi fi yawmi idil fitri aw adha, ya fita tare da mutane a ranar idi karama ko babba. Fa ankara ibta al imami, sai ya kyamaci abin da liman yayi na jinkirin zuwa masallaci. Faƙala, sai ka da baki ya ce, inna kunna qad faraqna sa'atina hadhi wa dhalika hina tasbihu. Yace mu mun ƙare sallar mu da muke yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan lokacin da liman bai riga ya fito ba, Sai ya tabbata kuma a daidai wannan lokacin, lokaci ne da ake iya yin sallar ainihin walha. Za a iya yin sallar walha ko kuma ya halasta a yi sallar nafila. To duk lokacin da ya halasta a yi sallar nafila da safe, to ya tabbata rana ta riga ta fito kuma ba ta riga ta nemi hawa sama ba. Ina fata an fahimta da kyau. To at-tasbih shine as-salawatun nawafil, sallolin nafila, domin Annabi ya hana yin sallar nafila a lokacin da rana take bullowa, har sai ka jira ta ta gama bullowar ta tsaf, to daga nan kuma sai kai sallar da za ka yi. Don haka sai ya tabbata cewa lallai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar idi ne da ainihin hantsi. Wa qala ash-Shawkani fi Nail al-Awtar, al-Imam ash-Shawkani ya faɗa a cikin littafinsa Nailul Awtari bi Asrari Muntaqal Akhbari, yake cewa waqtu hillin nafila shine lokacin da nafila ta halasta a yi ta, ba'da irtifa'i shamsi, bayan rana ta ɗan ɗaga haka nan. Don haka daidai lokacin da ake son a yi ta shine da safe. To malamai sun tattauna dangane da safen, wani irin safen, farko-farkon safe ko ƙarshe-ƙarshen safe. Kaga a wannan lokacin rana takan bullo, ka iya cewa ƙarfe 7 misali a yanzu, ko ba haka ba ne ba? Ya zamo ta fito an ganta lafiya lau, ba matsala. To ko shin ƙarfe 7 ake so a yi sallar, ko a'a, ana so a yi ta ne lokacin da wato safen zai ƙare, kamar ƙarfe 10, 10:30 zuwa ƙarfe 11? To abin da aka fi so jama'a shine a yi ta da wurwuri. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. A bisa wannan athari da aka samu na Abdullahi dan Busrin, sahabin Manzon Allah ne, yake bayyana irin lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallar idi. Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu. Makanuha, idda ya kamata a yi sallar idi, almusalla, shine aje fili na wajen gari a yi sallah, a sallace ta. Lima rawal Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, saboda abin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya kasance, ya khuruju yawm al-fitr wal adha aw wal adha ila al-musalla, yana fita ne zuwa filin idi. Ma'ana ba a masallaci Annabi yake yi ba, ba a tsakiyar gari Annabi yake yi ba. Annabi yakan fita ne wuri wanda yake falali ga nan, sai a gabatar da ainihin wato sallar idi. Dalili akan cewa lallai ana yin sallar idi ne a ainihin wajen gari, ba a yi a ainihin cikin masallaci. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. To tambayar da za ka ita ce, idan aka samu matsala, shin za a iya yin ta a masallaci? To za a yi ta kenan bisa babin larura, ba bisa babin halasci ba. Nan kuma jama'a mun gane da kyau, za a yi ta ne bisa babin larura. Shikenan sai a yi ta a masallaci, misali saboda tsabar ruwa ko tsoro ko kuma tsabar sanyi ko wata dai fitina ko wani tashin hankali. Ina fata mun gane wannan da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. To a ranar sallah ana gabatar da wani abu mai daraja, shine al'udhiyya, shine layya. In aka ce layya, shine yanka dabba don neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da nuna tsabar godiya zuwa ga Allah. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun yi riwaya daga Anas dan Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, yake cewa dhahan Nabi sallallahu alaihi wa sallam bi kabshaini amlahain. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi layya da raguna guda biyu waɗanda suke lafiyayyu, ƙosassu, masu ainihin wato roɗi-roɗi. Ina fata an gane da kyau. Dalili akan cewa lallai ana yin layya ne da rago, kuma akwai buƙatar idan za a yi layyan nan da rago, ya zama rago ne mai kyau, rago ne mai lafiya. Jama'a mun gane wannan da kyau. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar yake cewa aqama annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 10 sinina yudhi. Manzon Allah ya ɗauki shekaru guda 10 cir a garin Madina yana yin ainihin wato layya. Wa yakfi rajul wa ahla baitihi, ko wannan ragon ya ishi shi mutumin da ya yanka da mutanen gidansa.
Wa dhalika lamma su'ila Abu Ayyub al-Ansari. Wannan ya faru ne a sakamakon tambayar da aka yi wa Abu Ayyub al-Ansari: kaifa kanat ad-duhaya ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama? Wai yaya al'amarin yake dangane da layya a zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Faqala, sai ce: ar-rajulu yudhhi bishati anhu wa ahli baitihi. Mutum yakan yi layya da dabba ƙarama irin rago ko akuya, shi da iyalan gidansa. Akhrajahu Malik, al-Imam Malik ya fitar da wannan hadisi a cikin Muwatta, wa Tirmidhi, da al-Imam Tirmidhi a cikin Jami'ut Tirmidhi, wa Ibn Majah, haka nan Ibn Majah ya ruwaici wannan hadisi a cikin ainihin Sunan Ibn Majah bi isnadin sahih ko bi asanida sahiha, da ainihin isnadai waɗanda suke ainihin masu ainihin wato inganci. Kaga ya tabbata za ka iya yi da rago ko ka yi da akuya. In aka ce rago, ana nufin rago da 'yar uwarshi, ita ce tinkiya, ko kuma bunsu da 'yar uwarshi, akuya kenan. Ina fata an gane da kyau. Yujzi'ul badana wal baqara ala sab'in. Mutum bakwai za su iya haɗuwa akan saniya ɗaya ko raƙuma ɗaya, ko sa ɗaya ko raƙumi ɗaya. Akhraja Muslimun an Jabirin radiyallahu anhu qala, al-Imam Muslim ya fitar daga Jabiru dan Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda. Jabiru dan Abdullah yake cewa: hajjajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun yi hajji tare da manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa naharna al-ba'ira an sab'a, ya ce sai muka yanka raƙumi a madadin mutane guda bakwai. Wal baqarati an sab'a, haka nan muka yanka saniya a madadin mutane guda bakwai. To wannan ya faru ne a lokacin aikin haji. Malamai suka ce wannan kai tsaye ƙiyasi ne mai inganci na cewa tunda an yi shi a lokacin aikin hajji akan hadaya, to babu abin da zai hana a yi shi akan ainihin wato layya, ma'ana akan udhiyya. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Dalili kenan da yake nuna cewa babu laifi mutum bakwai su haɗu akan dabba ƙwaya ɗaya mai girma wacce take kamar raƙuma da ainihin wato saniya. Ina fata mun gane da kyau. Kenan mutanen da ba su da kuɗin da za su iya siyan irin waɗannan ƙanƙanan bisashe, babu laifi kenan sai su haɗu zuwa ga ainihin wato irin waɗancan manya-manyan dabbobi, mutum bakwai su haɗu sai su yanka guda ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To ayyu dabbatin tujzi, wata dabba ce ta wadatar, ta isar dangane da layya? Na farko dai, minal bahimatil an'am, ya zama dabbobi ne na ni'ima wadda Allah maɗaukin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Thamaniyata azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'd ithnayn, ay wa min al-baqar ithnayn. Ko qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unthayayn nabiyuni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-ma'd ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unthayayn. Da sa da saniya, raƙumi da taguwa, akuya da rago, bunsuru da akuya. Ina fata an gane da kyau. Waɗannan duk waɗanda suka samu, babu laifi za ka iya yin ainihin wato layya da shi. Fama fauqaha, da waɗanda suke a samansu. An gane da kyau. Sahiha, ta zamo mai lafiya. Karka je ka nemo wata makakkiya tana tafiya ta ci santabot, ya zama tana kafafunta na gaba sun rabu da na baya. A ya zama lafiyayya, ba karyayya ba, ba mai karyayyen ƙaho ba, ba wanda duk ta yamushe babu maiƙo tare da ita ba, ba wanda kirci ya gama cinye ta ba, da dai abubuwan da suke kama da wannan, na kasancewar ka ga wata ba ta da ido ɗaya, ko kuma an yanke kunnenta tun daga ciki har waje, ko kuma wata kaga an sare mata bindi baki ɗaya. Wato abin da ake so, duk wata mai mummunar aibu, aibunta da ya bayyana, ba a yin layya da ita. Kama rawa Ahmad, kamar yadda al'imamu Ahmad ibni Muhammad ibni Hanbalin Shaibani ya kawo a cikin littafinsa na Musannaf, wa ashabu sunan, da ma'abota sunan, kaga Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah kenan, an al-Bara ibn Azib, Daga Bara'u dan Azib qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, arba'un, akwai dabbobi guda huɗu, la tajuzu fil adahi, bai halasta a yi layya da su ba. Na farko, al'aura albayyinu auruha, wacce take makauni yadda makantar ta ya bayyana. Wal maridatul bayyin maraduha, haka nan mare lafiyar da rashin lafiyar ta i bayyana. Wal arja albayyinu dal'uha zal'uha, haka nan gurgu wadda take cangalawa. Jama'a, mun gane da kyau, wannan bai halasta a ainihin wato yi layya da su ba. Wal kasir, da kuma wacce take ta karye, dukkaninsu bai dace a yi ainihin layya da su ba. Abinda ake so a nuna maka shine kar ya zamo abinda za ka bai wa Allah ya zama abu ne mummuna. A'a, ba daidai ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki yana son in za ka yi abin, ka yi abu mai kyau mai ma'ana, tare da cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ubangiji ta'ala ba yana neman jinin ko naman ba ne ba, yana neman waye ne yayi don shi, wane ne yake ƙaunar Allah ya sa yayi haka. Allah Maɗaukakin sarki sai ya bashi lada. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wa akhraja Muslimun an Jabir, al-Imam Muslim ya fitar a cikin sahihinsa daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tadhbahu illa musinna, jama'a kar ku yanka dabba sai ta shekara, illa an ya'sira alaikum, sai dai idan abin ya gagare ku, fatadhbahu jaz'atan min ad-da'n, to babu laifi sai ku nemi wata ƙosasshiya daga cikin irin waɗannan bisashe sai ku yanka wannan, babu laifi, babu damuwa akan haka. Da jama'a kun ji dangane da al'amarin da ya shafi ainihin udhiyya. To ita wannan udhiyyar malamai sun tattauna dangane da hukuncinta. Wasu daga cikin malamai suka ce a mustahabbiya ce, wasu suka ce wajiba ce. To maganar da tafi zama daidai ita ce lallai wajiba ce ga duk wanda yake da ikon yinta, wajiba ce. Kuma ba ruwanta da wai wane ne ya aure ko wane ne bai aure ba, don wannan shine tunanin mutane. A to ni malam subhanallahi ni ban yi aure ba fa, sai a ce a kai baka neman aljanna da baka yi aure ba. Yanzu fa yana so ku shiga aljanna iri ɗaya ne, kai mai mata da 'ya'ya, amma kuma yana tambaya, to ai ni ban yi aure ba. Ba ka balaga ba? Wannan balagar da kai kana da kuɗin da za ka yi layya, sai ka yi layya. Jama'a mun gane da kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da damar yi layyar sai ya ƙi da gangar, to ma kar ya kuskura ya kusanci masallacinmu. Kaga in ba tana da ƙarfi ba, manzon Allah ba zai faɗi haka ba sallallahu alaihi wasallama. To tambaya a nan shine, da bai yi ba yana da halin yayi, yayi ƙema da gaske zo masallaci har ya kai ga yayi sallar idi, yana da sallah ko bai da ita? Yana da sallar idi, amma mai taurin kai ne shi. Ina fata an gane da kyau, mai taurin kai ne. Saboda haka ya yi sallah ta yi, amma kuma mai zunubi ne. Saboda haka jama'ar musulmi mu ji tsoron Allah, waɗannan shari'a ce ta zo mana da su. Jama'a mu gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin hadaya da raƙuma da yawan gasken da sun fi guda 20 gaba ɗaya kamo ya ce duka a yanka su. Ana so nama ya yawaita ne. Jama'a mun gane, wannan yawaitar da zai yi shine zai hana kamfan nama. Kaga mutane mutum ya kosa ya je gidan yan uwa, ana ce mai ga gidan mazumuntan kai na bari ya je ya dawo. Akwai wani Alhaji in ya kuskure ya makara zai iya rasa nama, sai ya je ya gama gaishe da su Alhaji da su hajiya, an gane, da kowa da kowa, duk idan ya gama daga ƙarshe sai me, sai ya dawo wurin mazumuntan shi. To amma idan ya zamo naman ya yawaita ko ina da ina fa, to kaga duk wannan matsalar ba za a same ta ba. Jama'a, da sallah ba a son mutane ya zamo sun galabaita. Abin takaici kuma a lokacin da mutane suka fi yunwa kenan. To wannan wani irin bala'i ne. Gidanku ba a yi ba, su kuma mutane sun ki fito da shi a ci. Kaga da ana irin wannan sai a rufa ma juna asiri, kowa sai ya fito da shi, duk sai a taru a wuri guda a ci, da wanda ya yi da wanda bai yi ba. Amma yanzu fa mutane sun gane tsiya, sai su rinka ɓoyewa, sai ka ji mutum ya ce a da Allah ina zuwa, Wai zai je ya ci abinci kenan, sai ya dawo shi kenan, sai ya goge bakin shi. Wani kuma gan shi ya zo da abin tsokala baki ɗin nan, mun gane abin tsokala baki, sai ya zo da shi yana caccakawa. Ko kuma wani in ya iya tsaya sai ya fito da faro, ruwa kenan, ruwan gora. Kaga ya ci me? Ya ci abinci mai lafiya, ya ci nama. Maimakon ya ja ku ya ce ku zo ku ci, sai ya ki. Da haka jama'a, mu rinka raya wannan abin alkhairi, a rinka fito da abinci ko ina da ina, mutane suna samu suna kai bakin salati. Allah maɗaukakin sarki shiryatar da mu. Ma yustahabu fi yawmil eid, menene ake so mutum ya rinka aiwatarwa a ranar idi? Na farko, al-ightisal, wanka. Al-imam al-Baihaqi da al-imam Shafi'i da al-imam Malik dan Anas sun yi riwaya wanda take ainihin wato mai inganci, ma'ana da isnadai waɗanda suke mai inganci, yake cewa kana Aliyun yaghtasilu yawmal eid, Sayyidina Ali ya kasance yana yin sallah ranar idi. Wa akhraj al-Firyabi, al-imam al-Firyabi ya fitar bi isnadin sahihin, da isnadi wanda yake mai inganci, kama fil Irwa, kamar yadda ya zo a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil, a cikin mujalladin sa na biyu, lamban shafi na 100 da ainihin huɗu, yake cewa qala Ibn al-Musayyib, Ibn al-Musayyib yake cewa sunnatul fitri thalath, sunnar ƙaramar sallah abubuwa ne guda uku: almashu ila musalla, takawa a kar ka tafi filin idi, wal aklu qabla al khuruj, da kuma cin abinci kafin ainihin wato ka fita zuwa masallaci, wal iktisal, da kuma yin wanka. Kaga wannan ya nuna mana lallai an so kai wanka. Amma jama'a, ina so mu fahimci wani abu. Idan mutum bai wanka ba ranar sallah, babu komai.